Premier Radio.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu ganinmu da sauraronmu a wannan gidan rediyo Premier FM mai albarka da ke nan jihar Kano, kuna tare da ɗan uwanku Abubakar Muhammad Tukur mai turare, a shugaban gamayyar majalisan ilimi ta ƙaramar hukumar Wudil. A yau in Allah ya yarda za mu tattauna ne akan mas'alar da ta shafi itikafi. Itikafi wato ibada ce wacce take da falalar gaske, kuma za mu kalle shi ta ɓangarori guda shida. Na farko, ma'anar shi. Na biyu, hukuncin shi. Na uku, mahimman abubuwan da ya kamata mutum ya mai da hankali a kai. Na huɗu shine abin da ya shafi laduban shi. Na biyar, abin da yake ɓata itikafi. Na shida kuma, shin mata za su iya yin itikafi ko ba za su iya ba? To, abu na farko, ma'anar itikafi shine luzumul masjid liɗa'atillahi azza wajal. Mutum ya lazimci zama a masallaci domin aiwatar da wasu ayyuka na ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu shine ma hukuncin itikafi. Yin itikafi a goman ƙarshe na watan Ramadan sunna ce wacce take mustahabbiya. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kamar yadda Imamul Bukhari ya rawaito hadisin Aba Huraira, Allah ta'ala ya yarda da shi, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin itikafi a kowane wata na Ramadan na kwana 10. Sai dai shekarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai koma zuwa ga Ubangijin shi, a wannan lokacin ya yi itikafi na kwana 20, ya fara daga 10 tsakiya, sannan ya zo zuwa ƙarshen Ramadan ɗin. To, abu na uku, muhimman abubuwan da ya kamata mutum ya mai da hankali game da itikafi. Abu na farko shine ya lizimci zaman masallaci, kada ya fita daga masallaci in ba da wani dalili mai ƙarfi ba. Dalilan da malamai suka kawo mutum zai iya fita saboda shi shine abin da ya shafi kamar idan yana jin yunwa babu wanda zai kawo mishi abinci, to a wannan lokacin ya halatta ya fita don ya sayo ko ya karɓo abinci, ko kuma yana jin buƙata ta ɗan adam, yanayin shiga ban ɗaki ko kuma janaba ta same shi yana buƙatar wanka, to wannan akwai buƙatar an ba shi dama ya fita domin ya je ya biya wannan buƙata. Amma in ba irin waɗannan buƙatu ba, ba a son mutum ya fita lokacin da ya shiga itikafi, domin waɗannan kwanakai kamar ka baiwa Allah subhanahu wa ta'ala su ne. To sannan sai kuma mutum ya lizimci wa Allah subhanahu wa ta'ala da'a. Dama abin da ya shigo da shi kenan, sai ya dage da yawanta neman kusanci ga ubangijin shi. Itikafi yana da laduba, wanda kuma shine abu na uku. Laduban itikafi guda biyu ne. Na ɗaya daga ciki shine mutum ya lizimci aikin ibada, musamman abin da ya shafi yawaita sallah, karatun alƙur'ani, hailala, tasbihi, yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama salati, da kuma irin sauraron tafsiri kamar yadda malamai suka kawo. To wannan yana daga cikin laduban itikafi. Sannan abin da mai itikafi zai guda shi ma na daga cikin ladabi. Abu na biyu kenan, mai itikafi zai guji wato abubuwan da suka shafi alfasha. Zai yi ƙoƙari ya raba kanshi da irin zaman hira, domin wajen itikafi ba waje ne na hirar duniya ba, waje ne da ake son mutum ya nemi kusanci da ubangijin shi subhanahu wata'ala. Da haka kada a buɗe ƙofar hira ko sauraron wasu abubuwa marasa amfani, ko kuma mutum ya zama ya mai da itikafi waje ne na zuwa ziyaran 'yan uwa da dangi a wannan waje. Don haka itikafi idan mutum ya kula da waɗannan abubuwa guda biyu, To ya tsare ayyuka na da'a ga shi itikafi. Itikafi, kamar yadda malamai suka faɗa, akwai abubuwan da su suke rusa itikafi. Abin da ke rusa itikafi kuma guda biyu ne su ma. Na farko daga cikin abin da ke rusa itikafi shine mutum ya fita daga inda yake itikafi din ba tare da wata larura ba. Da haka dama daga cikin abin da muka faɗa a baya shine mutum ya lazimci zaman masallaci. To fita daga wannan masallaci saboda wata buƙata taka ko wani harkokin kasuwanci ko kuma kana son za ka ɗanyi wani uzuri wanda bai zama dole ba, to fita daga cikin shi yana lalata wa mutum itikafi. Sannan abu na biyu da yake lalata itikafi shine kusantar iyali, kamar mutum ya yi jima'i. Wannan shi ma yana lalata wa mutum itikafi. To itikafi, mata suna yin itikafi kamar yadda maza suke itikafi, sai dai abinda su mata an sanya musu sharuɗa guda biyu. Sharaɗin farko shine kada ki fita itikafi sai da izinin mijinki, domin zamanki a gidan mijinki da yi mishi ɗa'a wannan wajibi ne, shi kuma itikafi nafila ce. To kaga bai kamata kuma a ce an karya abin da yake wajibi ba don a je a yi nafila. Da haka aka jaddada cewa mace ba za ta fita itikafi ba sai ta nemi izinin mijinta. Ya halatta mace ta yi itikafi saboda a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama matan shi sun yi itikafi da shi, sahabbai mata sun yi itikafi da shi. Nana Aisha tana faɗa a hadisin da Imam Bukhari ya rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana itikafi duk goman ƙarshe na watan Ramadan, kuma har ya koma ga Allah akan haka yake. Bayan ya riga ya kammala ya koma zuwa ga Ubangiji, mu kuma muka ɗora daga nan duk goman ƙarshe muna hutuwa muna itikafi. To da haka kun ga wannan shine sharaɗi na farko. In dai mace ta kula da wannan sharaɗin ta kiyaye, to ba laifi za ta iya fita itikafi. Abu na biyu shine mace ya zamto fitar ta itikafi ba zai zama fitina gare ta ba. Kada ya kasance idan ta fita to zai janyo mata fitina ko kuma ita ta fitini wasu. Wannan yana daga cikin sharuɗa da aka sanya wa mace lokacin da za ta fita itikafi. Kun ga kenan idan an samu keɓantaccen waje mai kyau wanda an keɓance shi don mata, yanda ba za a samu cuɗanya tsakanin maza da mata ba, to mace za ta iya fita yanda an ware musu muhallinsu, za su biya buƙatar su ba tare da wani cuɗanya tare da maza ba. To wannan an baiwa mace dama ta yi itikafi, domin a ƙa'ida dokoki da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya baiwa bayin shi, yanda ya baiwa maza doka haka su ma mata ya ba su doka. Abin nufi, yanda Allah Ta'ala yake karɓar aikin maza ya ba su lada, haka su ma mata idan sun yi Allah zai karɓa ya ba su lada. Har ma wani lokacin mace takan iya tsere maka, domin ma'aunin karɓar aiki shine ikilasi da kuma mutaba'a. Da haka idan ta fi ka ikilasi, ta fi ka tsantsan wajen bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga ta riga ta tsere maka. Da haka ina ga kamar muna da ɗan ƙarancin wayewar kai wajen baiwa mata dama su hoto itikafi. In dai ba a tsoron wannan fitina, matarka ta nemi izini kuma ba ka da wata matsala, babu takura, sai ka ba ta dama ta yi itikafi. Sannan almuhimmi dai abin da ake buƙata ga itikafi shine ka baiwa Allah zuciyarka, ka kusanci Allah subhanahu wata'ala da zuciyarka, domin wa'annan kwanakai kwanakai ne da suke da albarka, kwanakai ne da ake fatan samun rahamar Ubangiji mai yawa a ciki, kwanakai ne da ake riskar daren Lailatul Qadar. Da haka ma an rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi itikafi a goman farko ta Ramadan, sannan kuma ya yi itikafi a goman tsakiya, ya yi itikafi a goman ƙarshe. Sai malamai suka ce abin da ya sa ya yi itikafi a goman farko da goman tsakiya saboda laliman daren Lailatul Qadar da aka bayyana mishi cewa daren Lailatul Qadari yana cikin wannan goman ta ƙarshe, to daga nan sai ya lizimci wannan goman ta ƙarshe. Yan uwa, duk wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba shi damar shiga wannan itikafi, to Allah Ta'ala ya marbaiwa. Abin da ya kamata ya mai da hankali, ya ba da kulawa wajen neman kusanci da ga Ubangijin shi, ya kuma shigar da ƙasarmu addu'a akan halin da ƙasa take ciki na matsalar tsaro da kuma karyewar tattalin arziki. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.